'Yan Shi'a ne suka bi suka kame gwamnatocin duniya gaba ɗaya da sauran zindiƙai irinsu. A ɓangaren abin da ya shafi kudancin Afirka, shine North Africa, ƙasashen Libya, ƙasashen Mauritania da makaman ƙasashe dai ire-iren waɗannan, Tunisia da ƙasashen Masar, sai ya zama daular Ubaidawa ita ta kafu. Suka tsallaka har suka shiga ƙasashen Sham, Syria da sauransu. A ɓangaren abin da ya shafi yankin Iraki da abubuwan da suke da alaƙa da nan wajen Iran ta yanzu, Khurasan da sauransu, dab da su Al'imamul Bagawi kenan, Banu Buwai, wato gwamnatin Buwai Hawa, ita kuma ta kafu. Su kuma Ismailiyawa ne. Ismailiyawa da su da Isna Ashariya kusan duk ɗaya ne, akan limami na bakwai ne suka rabu. Waɗannan suka ce Ismailu ne ya kamata ya zama sahibu zaman, waɗannan kuma suka ce ba shi ba. Wannan shi ya ja musu suka rabu. Amma duk kafircin da Ismailiya suke a kai, Ithna Ashariya suna kai. Duk kafircin da Ithna Ashariya suke a kai, Ismailiya suna ainihin kanshi. Ina fata an gane. Ka karanta littafin Almilal wa Nihal na Malam Abdulkarim Shahrastani, insha Allahu ta'ala za ka samu bayanai akan waɗannan abubuwa. To, mun bayyana muku a wannan lokaci da 'yan Shi'a suka ga gwamnati gabas da yamma, kudu da arewa ta zama su ne, sun je sun mamaye ƙasar Saudiya ta yanzu, a lokacin ana ce mata Hijaz. Makka da Madina duk su ne, ƙasar Yaman duk su ne, ko ina su ne suke da ainihin jaula. Suka yi fata-fata, suka raunata musulmi. Don haka bayan 'yan shekaru kaɗan da Kiristoci, wato Christian Crusaders, Christian Crusaders da suka taso, su kuma Kiristoci sai suka kewaye ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Bayan ɗan lokaci kawai sai suka faɗo cikin ƙasashen musulmi. A lokacin musulmi ba su da wani ƙarfi kuma, domin waɗannan sun gama rarake su. Haka suka shigo su kuma suka ƙarasa hallaka musulmi da abubuwa asalin wato tharawat, arziki da dukiya da mallaka na musulunci. Da suka bi suka gama yin wannan fata-fata, Allah cikin iyawar shi sai ya taso da Salahuddin al-Ayyubi. Salahuddin al-Ayyubi, zan cike duk waɗannan bayanai nawa ko a gobe ko a karatun Sharhu Sunna na gaba, da takaitaccen tarihin shi da irin gudunmawar da ya bayar domin gyara ɓarnar da 'yan Shi'a suka yi tare da su da Kiristoci. Saboda haka da Kiristoci da 'yan Shi'a tare suke aiki. Ku 'yan ɗariƙa da kuka goyi bayan su, kuka ba su masallatan Juma'a, kun san haka? Ko ku sai yanzu da suka fara fatawa akan ku tukuna suna datsar ku? Wai yanzu ne 'yan ɗariƙa a cikin Zaria wai suke taro, wai kuma yanzu ne suke tsoratarwa game da sharrin 'yan Shi'a. Oh, don't you think you are too late to do that?